An sha in ma zan fita location wataran, in za a yi abinci kamar da nama a gidanmu, to ban da kuɗin da zan ma fita location, za su ce to ai Umma kawai a fasa yin ma abinci da nama, ni babu nama kawai mu baya Mujahid ya fita location, sai su ɗauki kuɗin nan su bani. So ina matuƙar son Allah Ubangiji ya sa na yi kuɗin da za mu ci gaba da sararawa ni da ƙannena da kuma ragowar 'yan uwa da abokan arziki.
In na ga dama
Lokaci da
kamar a matsayina na tsoho ni
Ni Mijina yake dawowa a gida.
Yadda kake, yadda tarbiyyar gidan.
Sunana Mujahid M. Suleiman, wanda aka fi sani da Mujahid M. Soja, a mai ba da umarni a cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kano a nan Kano.
To Malam Soja, ko in ce Mujahid Soja, za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
Eh to, takaitaccen tarihin rayuwata shine na yi makarantar firamare a Ɗorayi Ihya'us Sunna, sannan na yi makarantar sakandare a Ɗorayi Abu Hanifa Academy, sannan na yi makarantar Polytechnic na karanci Computer Science. So shi ne a taƙaice.
To aka yi ka tsinci kanka a masana'antar Kannywood da fari?
Eh to, yadda na tsinci kaina a masana'antar Kannywood labari ne mai ɗan tsayi, amma zan taƙaice shi. Da fari na taso ina da sha'awar zama soja, sai kuma Allah ya canza ƙaddarar, na ji ina sha'awar kasancewa ɗaya daga cikin ko mashirya shirin fina-finai ko kuma in zama jarumi ko dai da sauransu. So da ni ina yin comedy ne, kuma a wannan time ɗin tsabar sa comedy da nake so na yi a raina, sai ya zamana kamar ba ni da wasu support da zan samu daga wasu mutane, sai ya zamana ni ne googling ma ya ake operating camera, na je na haya, nake tara 'yan unguwarmu, na karance ta a waya, ni nake danna recording, idan ni da ni a cikin jaruman kuma zan shiga in sa wani a position ɗina, haka na dinga ƙoƙari muna yi muna yi muna yi, wanda daga nan ne sai kuma aka faɗo masana'antar Kano.
Amma ka faɗi wani abu da zan iya cewa ya ban mamaki, ko har da ma masu kallon wannan hira, cewar da soja kake so kai, kuma sai gashi a ra'ayin naka ya juye ka kuma masana'antar Kannywood. Me ya faru?
Eh to, abin da ya faru, ka san kamar aure ne. Shi mutum bai isa ya auri matar wani ba, dole matar ka za ka aura. To haka shi ma aiki yake. Inda abincinka yake dole a nan za ka tsaya. Da na yi maitar soja, shi sa har yanzu sunan ma yake bi na Mujahid M Soja, M Soja, M Soja. So gaskiya da na so in yi soja, to amma da yake ƙaddarar rayuwa sai ta canza, sai kuma na zama darakta a masana'antar shirya.
Yanzu ko da sojan ya zo ba za ka yi ba?
Eh to, gaskiya dai yanzu babu sojan da na fi buƙata sama da in zama sojan fim.
To bayan da ka riga ka fara wacce gwagwarmaya kai kaɗai, ka je YouTube ka kalli yadda ake amfani da kyamara da sauransu. Ya aka yi ka fara shiga asalin masana'antar Kannywood ɗin, ka fara harka da fina-finai?
To idan har jajircewa ta sa in ɗauki waya da kaina in googling ya zan yi ne kaza, to shiga masana'antar ba zai ban wahala ba. Tunda abin da baka san shi ba ne ma kai bincike, bare abin da ga ka gashi. Duk da dai kusan ɗan kallo zai yi abin kallon kusa, amma yana da nisa gaskiya. So na tsinci kaina a masana'antar Kano dalilin akwai wani fim ma da na yi, Rayuwar Masoya. Na kulle kaina a ɗaki na yi tunani akan idan zan shiga masana'antar fim a matsayin wanda zan shirya fim, ban da kuɗin da zan fim in sa manyan jarumai da sauransu. So me zan yi wanda zai zama sabo kuma ba zai ci kuɗi da yawa ba? So Allah da ikonsa sai na yi nazari da tunani akan cewar in yi wani abu irin short short, irin kamar guntaye guntaye marasa tsayi, ba kamar fim ba, sannan kuma in sa shi a YouTube. So a wannan lokacin sai na duba na ga ba ma a yin series na YouTube. Kaf masana'antar Kano a lokacin babu wani fim, ina ga 2019 babu wani fim da ake yin sa a ɗora shi a YouTube. Sai na ƙirƙirin wani labari na soyayya, na sa masa suna Rayuwar Masoya, na Kausar da Umar, na wasu 'yan makaranta. So a wannan time ɗin shi ya zama series na farko da aka fara yi ma a masana'antar Kano. So wanda ya zama kuma zakaran gwajin dafi, wanda da na ɗauki abin kamar da wasa na ɗora shi har muka samu, ina ga kafin YouTube su cire episode ɗinmu na farko ma sama da mutum miliyan 1 da wani abu muke da views. So bayan mun sa ƙara ɗora wanda za ku ga akwai masu views 700,000, ɗari waye dai gashi nan. So sai ya zamana yanzu a time ɗin mutane suna copying abin da muke yi, wasu su yi na makaranta, wasu su yi na soyayya, wasu su yi na wane ne dai, haka dai ake ta tari, wanda yanzu haka shi ya riƙe masana'antar. Babu wani kamfani da a masana'antar Kano yanzu da ba sa yin series, ban san shi ba. Duk wani kamfani suna yin series na YouTube, su ɗora a YouTube kuma su sayarwa da gidan TV. So wannan abin in ji daɗi ne, na zama silar kusan juya masana'antar. So kuma Zan ba da shawara akan duk lokacin da kake son kai wani abu, ka tsaya ka yi tunanin me ba a yi, ka samar da shi, kuma kar ka ji tsoro. Wanda da a lokacin na ji tsoro, da ba zan samar da abin da ya juya ma masana'antar yanzu ba.
A lokacin bayan ka yi wannan shiri na Masoya, abu ne da yake da buƙatar kuɗi da kuma ɓangarori da dama, ba iya a karan kanka wanda ƙila ka samar da labarin kuma ka ba da umarni ba. Ya aka yi ka samu waɗannan kuɗaɗe da ka gudanar da wannan shiri?
Eh to, gaskiya dai sai dai in ce zan yi babbar godiya ga mahaifiyata da kuma mahaifina da yayyena da ƙannena. Domin su suka taka rawar gani sosai wajen ganin abubuwa na rayuwana a harkar fim ta tafi successful. So lokacin da muke fita location a time ɗin, ko a episode 1 za a ga akwai jini irin inda Umar ya yanki kansa da reza da waye, to lokacin ni ne makeup, lokacin kuma ni nake kamara sometimes, sannan ni ne director, ni nake rubuta labarin. Time ɗin ma ni ban iya rubuta script ba, amma a kaina na creating ɗin shi kawai, sai dai in ce kai ce ne kaza, ke mare shi, ke waye da sauransu. To a nan time ɗin mun fita location, mahaifiyata da take ɗaukar nauyin abincin da dukan mu za mu ci. Za ta dafa mana shinkafa kwano ɗaya da rabi da wake, a kawo da mai da menene da kuɗin ruwa da sauransu. Wataran ma in zan fita ma ban da kuɗin fita, ita za ta ɗauka ta bani. Ƙannena ko da ba zan manta da su ba, ina matuƙar ƙaunar ku, ku kun sani. An sha in ma zan fita location wataran, in za a yi abinci kamar da nama a gidanmu, to ban da kuɗin da zan ma fita location, za su ce to ai Umma kawai a fasa yin ma abinci da nama, mu babu nama kawai mu baya Mujahid ya fita location, sai su ɗauki kuɗin nan su bani. So ina matuƙar son Allah Ubangiji ya sa na yi kuɗin da za mu ci gaba da sararawa ni da ƙannena da kuma ragowar 'yan uwa da abokan arziki. Amma gaskiya 'yan gidanmu sun nuna min ƙauna, wannan ƙauna ita ce ma ta sa duk inda na je nake ƙara samun confidence, domin suna addu'a, suna abubuwa dai da yawa. In kuma ka samu irin goyon bayan nan daga gida, insha Allahu rayuwarka za ta yi ta nasara.
To yaushe za a iya cewa misali ka fara harkar fina-finan Kannywood ka'in da na'in, ma'ana ake ɗaukan ka ka ba da umarni ko kuma kai ma kake fina-finan da sai dai kawai ka ba da umarnin, kai za ka ɗau nauyin labari da wanda za su zo su yi makeup ɗin da kake magana da sauransu?
Eh to ai shi wannan rayuwar masoyan shi ya buɗe ƙofa, wanda daga nan kuma yanzu muna nan muna yin fina-finai gashi. Har da na yi rayuwar masoyan da dalilin da babu yadda zan sa manyan jarumai, yanzu kuma ni ban jin akwai wani jarumi da ba zan iya sa shi a fim ɗina ba, sai dai in Allah bai yi role ɗin ya biyo ta kanka ba, ko kuma kai ka ce ba za ka yi ba, wannan kuma ra'ayinka.
Bayan shigar ka masana'antar Kannywood cikin masu shirya fina-finai da kuma sauran masu ba da umarni da kuma sauran jarumai baki ɗaya, waɗanne ƙalubale ka fuskanta a harkar fim?
Ƙalubale, in aka ce ƙalubale, gaskiya yana da yawa. Amma akwai waɗanda irin ba ma za ka manta da su ba ne. To a ciki sun fi 10 su ma wanda ba zan manta ɗin ba, amma ga uku. Na farko, akwai lokacin da muka tafi shooting Kwanar Dawaki, za mu yi shooting fim ɗin Lulu da Andalu. Mun yi accident a hanya wanda na ma yi tunanin za mu iya rasa rayukanmu. Wannan abin ba zan manta ba. Ƙalubale na biyu, still dai a Lulu da Andalu season 2, shi kuma mun je garin Kazaure cikin wasu duwatsu, ni na manta dai sunan gurin. So sai ni na fita zan siyo props na wani scene da zamuyi. So abin da za a siyo shine gurasa da dabino, to da yawa zan siyo. Sai na siyo da yawa, na hau mashin, na mai kwatancen bayan dutse zai kai ni waye waye dai, sai muka tafi. Sai ya ce bari ya bi ta wani waje, shortcut ne. To ni ban san garin ba dama, ba zan san shortcut ne ko ba shortcut ba. Sai na ga ya biyo ta cikin wasu unguwa. Yana zuwa unguwar ya faka. "Hey Jamilu, waye waye, ga ɓarawon waya." Na ce ɓarawon waya kuwa? Mutane suka taru suka yi mun kwaba.
Wai kai aka yi wa ihu?
Eh, aka ce ai dama abin da na siyo gurasa da dabino ana ƴan fashin daji ne suna amfani da shi saboda shi ne ba zai lalace ba. Gurasa wai sai su ɗan yayyafa mata ruwa ko me dai suka dinga dai faɗa, ni da ban ma sani ba dai sai lokacin. Sai na ce kamar ya ɓarawon waya, ni ɗan fim ne kuma mun zo za mu yi fim. Za ka ga ɗan fim aka zaro wuƙaƙe.
To fa.
Na ce a'a. Sai wani mutum ya zo ya ce to ku je inda ake fim ɗin mana, in kun ga ƴan fim ne ai sai ku ƙyale shi. Sai aka ce to a je. Gashi a time ɗin lokacin hotel ɗin da muka sauka, da muka je sai na sa waya na caji, ba caji.
Balantana ka kira wani.
Yauwa, sannan na yi wanka, na canza kaya, na sa tirikwata da ƙaramar riga, tunda za mu je cikin duwatsu ai ba ka sa shadda ko jallabiya ko wani abu. ID card ɗina ma na fim na bar shi a hotel ɗin da nake, a kayan da na cire. So ban da wani shaida dai a wannan time ɗin.
Aka ɗunguma wajen mashin 10 fa sun yi goyon uku uku, inda gasa a wani fim Bahubali ana ta yawo da wuƙaƙe, ga a tsakiyar mashin ana za a kashe ni. Muna tafiya muna tafiya, mi nan mi nan, gashi sun rikita min tunani, a zagayo ta nan a ni ban san duk ta yadda su zagayo, ni ban sani ba. Ta hanyar da muka bi dai farko shine zan iya gane. Ƙarshe dai aka tsaya a wani waje, wallahi sun fi minti 10 suna zagi na, ga wuƙaƙe suna ta zage-zage. Ni dai ban san me ya faru ba, ban san me yasa ma suka ƙi min wani abu ba. Addu'a dai kawai nake, addu'o'i, in kamo wannan in saki, in kamo wannan, kuma na ƙi nuna dai tsoro a raina da sauransu, amma har raina ina jin tsoro. A time ɗin kuma na ji a raina kawai, kuma na ji tsoro har raina. A time ɗin dai kawai na ji irin kawai dai Na saddakar, amma dai akwai Allah.
Ka saddakar.
Ba dai ƙalubalen da kanin iri.
Ai yanzu biyu ka faɗa, saura ɗaya. Uku ka ce.
Ɗayan, akwai lokacin da na yi wani fim mai suna Maƙaryata, na ɗau aniyar in je in kai shi ƙasar Nijar in haska shi a can, saboda ni ina son in ga ina ɗan yin abin da wasu mutane ko kaɗan ne suke yi, ko da ban zama na farko ba. To sai na ga fina-finanmu na Kano sai da haska su a Film House Cinemas ɗin mu na nan. Sai na ga bari in kai shi wata ƙasar. To sai na kai fim ɗin. To kasantuwar ni ban ma taɓa zuwa Nijar ba sai a wannan lokacin. Gaskiya mun sha wahala sosai.
Kuma baka nemi wasu da suka taɓa zuwa su ma jagora ba?
Eh to, duk wanda zaka nema zai dinga ma hanya hanya. Wannan ya tunanin kawai wahala ce waye, ni kuma ba ruwana da duk kalar wahalar, ai dama zan jure. Baka zo dama don ka ji daɗi kawai ba. To sai na je, matsalar da muka samu, inda za mu haska fim ɗin hayarsa muka yi. Abin da zai haska ɗin muka hayo 'yan sanda mota uku, waye waye, muka yi program a gidan rediyoyi, gidan TV, mun buga fasta wajen guda 3,000 muka dinga liƙa. So kuɗin da muka spending na wa'innan abubuwan sai duk suka tafi ma a abu irin ɗaukar Yawa ɗawainiya ba, saboda ba mu waye da abubuwan sosai ba.
Ɗawainiya haka.
Sannan jaruman da na taro wanda suke cikin fim ɗin, da irin su Yamu, Baba Zainab, Sambisa, Sultan, Ayatullahi da dai sauransu, su kuma suna hanya. Amma ko akwai wata takarda ne da ba su yi ba, jami'ai sun hana su shigowa Nijar. Gashi kuma mun buga fankaceciyar fasta a gaban gidan wasa, kuma mun yi talla, mun yi waye, kuma mutane alhamdulillah sun zo sun cika. Amma aka fara zage-zage, suna ina ne, mu za ku yi wa ƙarya, idan ba har zan fara neman kwana in gudu. Ina waya ina, dan Allah kuna daidai ina ne, mutanen nan fa akwai matsala, ana gafasu. Wallahi sai dai wani bawan Allah muka samu wanda ya yi magana da ko wani babba ne dai, tukunna aka bar su suka shigo a ƙurarren lokaci. Gashi kawai dai muna ta sa tirela tana ta maimaituwa, ina wani ɗin yake, wallahi kai ga gashi ni aka fi nunowa, saboda ni ne da baya ƙanin na ɗan fi zaƙewa ɗan yi maganganu da sauransu.
Kai ne MC kenan.
Yawa, saboda ni ne MC. Sai daga kai gaskiya fa kamar na gudu, amma in na gudu to ragowar mutane na fa. Sai na ga kawai koma dai me zai faru, kuma dai ga 'yan sanda ne musu bayani, nace 'yan sandan nan fito mun biya ku, ku mutanen ku ne, ku za ku yi musu bayani ga matsalar da aka samu. Ana dai cikin haka sai ga jarumai sun zo. Ko hotel ɗin da muka kama musu ba su sau ba, su je sun yi irin wanka, sun shirya, kawai direct Suka taho wajen haska, suna shigowa sai ihu kuma.
Suka taho nan wurin haska fim ɗin.
Eh, ga wane, ga wane, ga wane, aka ɗan nishaɗantu da sauransu. So shi ma wannan gaskiya ƙalubale ne, ba zan manta da shi ba.
A iya cewa duk ƙalubalen da ka fuskanta kusan na wani abubuwa ne da ya shafi tashin hankali na rayuwa wanda ƙila ka shiga.
Gaskiya ni fa na ga tashin hankali iri-iri fa sosai.
Amma kamar a harkar fim ɗin, kasancewar su 'yan masana'antar Kannywood, daraktoci da kuma masu ba da umarni, wasu na musu kallon idan mutum bai kai ba ko kuma idan mutum tasowa yake, sukan daƙile shi ta wasu ɓangarori, wasu ma cewa suke a tsangwama da sauransu da kuma ƙin shigo da shi yadda zai fahimci harkar yadda ya kamata. Kai baka fuskanci irin wannan ba?
Eh to, ka san ita rayuwa kowa da kalan mutanen da ya haɗu da su. Ni time ɗin akwai mutane manya waɗanda a masana'antar suka nuna min ƙauna. Dan ba zan manta ba, time ɗin ma da na fara abubuwan da nake yi, akwai wanda muka haɗu da shi, director ne ɗan Hausa. Ya nuna min ƙauna, mun yi rayuwa tare sosai, kuma yana da ilimin fim fiye da wanda nake da shi, kuma na ƙaru sosai daga ɓangaren shi. Sannan kuma akwai director Hassan Giggs, wanda tun ina tun saboda abin da ya sa ma na yarda da shi still irin yana min soyayya ta tsakani da Allah da gasken gaske. Wasu sai ka zama wani tukunna za su janyo ka su nuna ma ƙaunar, saboda idan ka kai wani mataki kar ka ji a ranka babu hannunsa a kanka. Shi kuma tun lokacin da nake wannan rayuwar masoyan, tun ban san kowa ma a masana'antar ba, ba zan manta ba, har yanzu DM ɗinsa yana wayana a Instagram, yake cewa kana ƙoƙari, a ina kuke aikin ma, zai kawo mana ziyara. Sai na dinga to Hassan Giggs ya ce zai kawo mana ziyara location.
So kuma daga time ɗin yake ta ƙoƙarin in zai aiki ma ya kira ni. Kaga wannan soyayya ce ta Allah da Annabi.
Yana so ka ga aikin ka koya.
Sannan kuma ana cikin shirin Kishiyata, ina ga season 1 kawai aka yi babu ni. Amma tun daga season 2 yanzu muna wajen season na 7, shine director, amma ni ya sa a na biyunsa mataimakinsa, ko ya tafi to ba shi da matsala.
Za ka ɗora.
Zan ɗora da aiki. Sannan kuma ya nunnuna min abubuwa da yawa, na ilimanta sosai. So don haka yanzu a iya wannan ɗan tarihin mutum biyun, a gaya min ina ƙiyayya ta shigo wani waye. Ba fa babu ba ne. Ni na san ma waɗanda aka yi wa da sauransu, amma ni dai bai faru a kaina ba. Amma kuma akwai ƙiyayyar ko ta wani ɓangare, ni ba ruwana, kawai dai abin da nake da focus a kan shi shi nake mai da hankali.
Na'am, to yanzu a iya cewa bayan waɗannan ƙalubale, akwai tarin nasarori da ya kamata a ji daga bakinka da ka samu a wannan harka. Kamar waɗanne za ka iya faɗa?
Nasara zuwa nan ma nasara ce, tunda da Allah bai sa an yi wasu abubuwa da za a gani ba, ba za a yi ma magana ko a gayyace ka ka zo kai program ba. Sannan kuma nasarori ni ba ma kawai dai nasara tana da bala'in yawa sosai sosai. In aka ce nasara to nasara, tunda ta kai suturar da za ka sa, wayar da kake riƙewa, datar da kake sawa, kati in ka fita ka sayi abinci, kai kuɗin mota, kai waye, da sai da iyayenka su ma, amma yanzu duka ni nake ɗaukar nauyin kaina, in ɗau nawa wasu ma daga cikin ƙannena da sauransu. So ai wannan babbar nasara ce, kuma duka an samu rufin asirin a wannan masana'anta. So iya haka, alhamdulillah.
Amma kamar wani fim ne ya fara fito da kai?
Eh, shine dai Rayuwar Masoya ɗin nan.
Tun daga nan aka san ka a matsayin mai ba da umarni?
Yawwa, tun daga nan ake ta tunanin waye wannan da ya fim ɗin nan, su waye kaza, waye kaza. Shine ya buɗe min wasu hanyoyi na alkhairi da yawa.
Amma yanzu haka a wani mataki kake a Kannywood? Har yanzu kana nan a mai ba da umarnin ne ko ka ɗan sirka da wani abu?
A'a, yanzu ni kan ba abin da zan sirka dai tukunna, ban sani ba. Tunda ai ni ina son in dinga gwada abubuwa da yawa. Akwai lokacin ma da na gwada waƙa, sai da na biya mai studiyon 2,000 saboda ya goge ta. Saboda ba ta yi min daɗi ba, ni kaina na san ba ma zan yaudari kaina ba. Na ce ɗan kunna mu ji, ya kunna ne wa kaina hisabi, na ce kai harkar nan.
Ko ka ɗan rera yanzu ƙila ko ta yi wa masu kallon mu daɗi?
Kai. To abin da ya wuce ya riga ya wuce. Idan na biya mai studio 2,000 an goge, yanzu kuma an samu a banza kenan, sai a dinga datsa ana sa, ai kawai dai an yi waƙa an goge.
To maganar misali gwada acting ko kuma fito a jarumi ko kuma wani lokacin ma ka ɗauki nauyin shiri ɗungurungum duka kai da kanka. Kana wannan?
A sosai, tunda ai duk fina-finan da na lissafo yawanci ai akwai wanda suka fita a kamfani na Soja Concept Nigeria Limited, kamar shi Rayuwar Masoyan, kamar Maƙaryata ɗin, kamar wani 'yan TikTok, ga su nan dai a lot. Akwai kuma wanda ma yanzu haka muna kan shirya shi, mun kusa kuma
Wanne ne shi wannan?
A sunansa Jikokin Mai Gari.
To shi me Jikokin Mai Gari ya ƙunsa, tunda ya cewa ku ne masu ido da kwalli a ciki?
Jikokin Mai Gari, in ka ji an ce Jikokin Mai Gari, ai wasu mutane ne da suka kasance jikoki na wani mai gari. To wasu mutum biyu ne, Ya'u da Audi. Kakansu shine mai garin garin da suke. So a haka aka gina labarin, amma sun fita na garin, sun addaba garin, sun har mai garin garin ma ba su bar shi ba kakan nasu. Shi ma sai da suka sa shi a shiga uku, ya yi kuka da idonsa. Kuma comedy ne wanda in aka ce dama comedy kun san me ake nufi, nishaɗantarwa. Ta yaya za ka samar da abin da aka nishaɗantar da kallo ɗan kallo tun da ka ce comedy? So zallar nishaɗi dai, in dai nishaɗi kake nema, an daɗe ma ba a yi wani comedy irinsa a masana'antar Kano.
Kamar waɗanne jarumai ya ƙunsa shi wannan shiri?
Eh to jaruman da ya ƙunsa akwai Saifullahi da Taufik, su ne Ya'u da Audi. Sannan akwai Suleiman Bosho, shine mai garin. Akwai Aisha Najamu wacce ta fito a Bintu. Akwai Bilkisu B Safana a matsayin Hajara. Akwai Tayar Ai Tayar a matsayin Balele. Akwai Samira Sista a matsayin DJ. Sannan akwai Ɗan Baba Daɗin Kowa a matsayin Ibrahim. Akwai Badaru na Daɗin Kowa shi ma a matsayin Jamilu. Akwai Adama ta Daɗin Kowa, Adaman Kamai a matsayin Babar DJ. Kai jaruman fa suna dai da yawa fa sosai sosai.
Da me kake tunanin musamman su wanda za su kalli wannan shiri za su ƙayatu?
Gaskiya tun daga doron labarin da aka gina shi, da yadda aka ɗauke shi, da yadda kuma muka ɗauke shi shirin da gaske. Saboda in aka ce fim, fim is reality, kai wani kawai gaske ne. To ka ba wa ɗan kallo cewar abin da yake kalla gaske ne. Shi yasa wasu abubuwa da yawa muka ƙirƙire su. Kamar akwai scene ɗin da muka yi, za a jefa wani rijiya da muka biya kuɗi da yawa aka gina mana rijiyar, aka yi waye da sauransu.
Akwai scene ɗin da suke zuwa a wani bafulatani da ke budurwarsu da suke so a garin, wanda sun ma fi jin sun fi son ta fiye da yadda suke son kansu, kuma duk su biyun suke son ta. So sai suka yanke shawarar tunda an ɓata mata rai, su ma me za su yi su rama, sai suka je suka ƙona bukkokin fulanin gaba ɗaya. So bukkoki ne wanda su ma da muka sa tanadi fili ƙatoto, aka gina mana bukkoki guda 10 sha wani abu, wanda sai da aka je can wani ƙauye aka haɗo su zanar da menene, aka biya kuɗin mota aka kawo su garin Kano, aka haɗa aka kawai saboda scene ɗaya ba kawai ƙonawa ne. So amma sai da muka samar da abin da in ka gani za ka ce eh to gaske ne. To gaskiya abubuwa da yawa mun yi su gaske gaske.
Yaushe ake sa ran wannan shiri zai kammala fara haska shi?
Eh to ai shi shiri ma ya kammala. Sawar ne kawai ya rage. Zai fara zuwa ranar 1 ga watan Oktoba, a ranar wanda ya daidai da ranar Talata kenan, da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗin mai suna Jikokin Mai Gari TV. Kar ku manta amma fa ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Ko da ka manta 1 October, to tun yanzu da kake ganin wannan tattaunawa, shiga yi subscribe, danna ƙararrawar sanarwa. Ko da kana cikin filin bal za ka ji ƙyalan ƙyalan an fasa Jikokin Mai Gari, fita da gudu ka je ka kalla. Idan kana da mai hawan jini a kusa, gayyato shi. Haƙura da siya masa magunguna, domin ga maganin nan a tafin hannunka. Ina da tabbaci zai nishaɗantu, zai samu farin ciki irin wanda ya shekara 10 bai samu ba na magungunan da yake sha, domin zai samu.
Amma Malam Mujahid, kada mu yi tuya da ake cewa mu manta da albasa. Kana da iyali?
A'a, ban da iyali, sai iyaye.
To masha Allah, zuwa yanzu da akwai waɗanda ka ƙyalla ka gano kana so ka aura, ko kuwa dai jira kake sai sun zo?
Eh to ai ita ka san rayuwa, aure nufi ne na Ubangiji. Duk lokacin da Allah ya cewar ga lokacin da za ka yi aure, kawai yinsa za ka yi.
Amma zuwa yanzu ba wadda ta iya zuwa ta ce ita fa ta ji ta gani M Soja kai take so?
A'a, akwai mana. Ni ma kuma na ji na gani ita nake so.
To me yasa bai ba?
Eh ai lokaci ne. Idan Allah ya yi gobe goben nan ina fita daga nan ka ji an ce an fa haɗa ma lefe, ga wani gida an baka, ga miliyan 10, ga GLK wacce kake buri, GLK 350.
Wai ina ji ana cewa wai ka yaudari 'yan matan Kannywood da dama. Me gaskiya wannan?
Maganar Allah ƙarya ne. Wa na yaudara? A'a, ba ni ne aka yaudara ai.
Wai yawancin dama an ce daraktoci kukan yi wannan da sauransu.
Eh to yawancin jarum mata su ne suke yaudarar daraktoci. Ba wai daraktoci ne suke yaudarar mata ba. Saboda ai kai mai burinka ya cika, dan fim kake shikenan, amma ita tana da buri a kanka. Na maybe ka sa ta a fim, kai mata fim, kai mata waye, kaga to sai dai in ita ta zo da wani ƙudurinta ta yaudare ka, ba wai kai ne za ka yaudare ka ba. Kuma daraktocin suna yaudarar ni ban sani ba.
Wai an ce ai irin wannan zuwan da suke ne yasa kuke samun dama ku yaudare su, wasu ma kukan ba su kan tawaye.
Eh to shi kan tawaye, me yasa ake cewa kan tawaye? Kuma su wa ake wa kan tawayen? A ina kuma ake yi?
A masana'antar Kannywood.
To a masana'antar Kannywood ɗin daidai ina?
Daidai Kannywood.
Daidai Kannywood ɗin a ina?
A Kannywood.
A ina?
A Kannywood mana.
A'a, gaskiya ba su ana wani kan tawaye ba. Idan ka ga mace ta zo ta ce an mata kan tawaye, yanzu kamar a shafin Hisba ta Kano kwanan nan, ina ga shekaran jiya ne, na ga an ce an kama wani daraktan fim na bogi da wata mace a hotel. To ka fa ji abin da suka rubuta a shafin Hisba, daraktan bogi. To yawanci daraktocin da ake bi ba na gaske ba ne, ko producers ɗin ba na gaske ba ne. To kaga ko baka zo ka samu wanda suke abin ka'in da na'in ba, ai ba zai.
To menene saƙonka na ƙarshe ga mabiyanka da ma masoya duka?
To mabiya, masoya, ƴan uwa, abokanan arziki, saƙona na ƙarshe shine ina muku fatan alkhairi, sannan kuma kar ku manta Jikokin Mai Gari fa zai zo 1 October. Ni babban ma albishirin da zan muku kenan na ƙarshe. Kawai ku je ku kalla, dan ni ma ni na yi, ni na ba da umarnin shirin, ni na rubuta, amma na matsu in kalla. Na kalla, amma so nake mu kalla tare da ƴan kalla. So saboda